Ciki da Gaskiya.
Huriya Dauda Lawal Dare, rana kina haskake dare, ga First Lady ta Zamfara, giwar gida, uwar gida.
Hajiya Huriya garkuwa, ai inda rai babu damuwa. Ke First Lady ce ta Zamfara, mu jinjina wa farar uwa.
Hajiya Huriya garkuwa, ai inda rai babu damuwa. Ke First Lady ce ta Zamfara, mu jinjina wa.
Masu kallon mu, barkar mu da sake saduwa da ku a cikin shirin Ciki da Gaskiya. Shirin Ciki da Gaskiya shiri ne da tashar NTA Gusau ke kawo muku a kowace ranar Laraba da misalin ƙarfe 5:30 na yamma akan ayyuka da shirarruwan gwamnatin jihar Zamfara ta ofishin uwar gidan gwamnan, Hajiya Huriya Dauda Lawal. A wannan makon muna ɗauke da bikin rufe musabakar Alƙur'ani mai girma a matakin jiha wadda aka gudanar karo na 29. Sai ku biyo mu domin ganin yadda bikin rufe musabakar ya gudana.
Huriya Dauda Lawal Dare, rana kina haskake dare, ga First Lady ta Zamfara, giwar gida, uwar gida.
Hajiya Huriya garkuwa, ai inda rai babu damuwa. Ke First Lady ce ta Zamfara, mu jinjina wa farar uwa.
Hajiya Huriya garkuwa, ai inda rai babu damuwa. Ke First Lady ce ta Zamfara, mu jinjina wa.
Gasar ta musabakar Alƙur'ani mai girma wadda aka kwashe sama da sati ɗaya ana gudanarwa, an kammala ta da bayyana sakamakon dukkanin rukunona shidda da ɗaruruwan 'yan takara da suka fito daga ƙananan hukumar mulki 14 na jihar Zamfara suka fafata. Hafiz Yusuf Tukur da Hafiza Hajaru Abdullahi da suka fito daga ƙananan hukumar mulkin Maru da Tsafe su dai ne suka zama gwarzo da gwarzuwa na wannan shekarar da ya ƙunshi haddar hizib 60 da tafsiri da ruwayoyi.
Sai wadda ta zo ta ɗaya ita ce wadda matan mai daraja gwamna za ta naɗa. Wace ce wannan? Gwarzuwa, a saurara a ji gwarzuwa. A saurara a ji gwarzuwa wadda matan mai daraja gwamna za ta naɗa yau a wannan wuri. Wadda ta zo gwarzuwa ta zo ta ɗaya ga wannan mataki ita ce daga ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, wadda ake kira Hajaru Abdullahi. Tana da maki 84.8, kuma tana da kyauta naira miliyan 2. Sai wanda ya zo na ɗaya ga wannan mataki. Wanda ya zo na ɗaya ga wannan mataki, wanda ake kira gwarzo, shine Yusuf Tukur daga ƙaramar hukumar mulki ta Maru. Yana da maki 89.83, kuma yana da kyautar naira miliyan 2 daga kwamiti. Wannan shine ƙarshen sakamakon wannan gasa da aka yi bana. Muna roƙon Allah ya sanya albarka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا؟ ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
Ainihin jawabi. Don haka ita ma ga ta nan Excellency ta kammala naɗinta kuma suna ainihin ɗaukar. Idan an kammala, za ta gabatar da karatun wasu daga cikin ayoyin Alƙur'ani kamar yadda aka saba a dukkan shekara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal, wanda mai bashi shawara akan lamuran addinin Musulunci Malam Bello Almufti ya wakilta, ya jaddada ƙudurin gwamnati mai ci yanzu na ci gaba da samar da dukkanin ababen da suka wajaba domin ci gaban addinin Musulunci a cikin jihar.
Yadda kika faranta mana rai, kisa ahlul Qur'ani suka yi kabbara, to Allah ya girmama ki duniya da lahira. Mai daraja gwamna ya yi farin ciki kuma ya nuna damuwarsa na ya so a ce yana a wannan gu za a rufe wannan musabaka ta wannan shekara. Bal ma shi ya sa lokaci na ganin cewa ya halarta. To amma wata buƙata wadda ta shafi ƙasar Najeriya daga mai girma shugaban ƙasa ta sa ya bar Najeriya zuwa ƙasar South Africa domin wakiltar Najeriya a wajen wani muhimmin al'amari, wanda shi yasa ya wakilta mai daraja Deputy Governor domin girmama Alƙur'ani, shine na biyu bayan shi. Shi ma a jiyan nan wata buƙata ta musamman ta matsalar tsaro ta sa ya bar jihar nan zuwa Abuja domin ganin cewa an samar da kyakkyawan tsaro a wannan jiha da ma wannan ƙasa baki ɗaya. Wanda shi yasa ni na zauna wannan kujera domin ganin cewa na isar da saƙon mai daraja gwamna. Saƙonsa na farko shine yana wa ahlul Qur'ani fatan alkhairi da kuma su sani cewa karatun da suke yi da addu'o'in da suke wa wannan jiha, Allah yana karɓa. Saboda haka su ci gaba, domin shi a tsarinsa da abin da yake so ya ce babu abin da Allah bai masa ba. Kuma wannan bai rasa nasaba da wato kyakkyawan manufa da yake da ita ga wannan jiha da kuma al'ummar wannan jiha. Idan kuka lura, tun da aka kafa jihar Zamfara, ba a taɓa samun lokacin da kwamitin musabaka yake samun gagarumar nasara ba. Duk musabakar da muka shiga sai mun ci. Ba mu taɓa shiga musabaka ba mu ci ba. A ƙarshe ina roƙon Allah Ta'ala, yadda muka iso a wannan wuri cikin aminci, Allah ya sa dukan mu koma cikin aminci.
Uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Hurriya Dauda Lawal, ta taya waɗanda suka yi nasara a dukkanin rukununan shidda murna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, yau mun taru ne domin rufe wannan babban musabaka mai cike da ban sha'awa da kuma gasa da ilmantarwa. Ina taya duk wanda ya halarci wannan taro murnar wannan rana, musamman mahalarta gasar da suke nuna basirarsu da hazaƙa da kuma jajircewa. Ina taya waɗanda Ɗaya daga cikin ribar gasar da muka yi a jihar mu shine samun ribar gina mana haziƙan matasa, yara masu natsuwa da kuma ƙarfafa tunaninsu da basirarsu da kuma samun al'umma mai zaman lafiya da ci gaba in Allah ya yarda. Domin al'ummar da ta ilmantu da sanin Allah za ta zamo al'umma mai albarka. Wannan shine dalilin da ya sa gwamnatin jihar Zamfara a ƙarƙashin jagorancin mai girma Gwamna Dauda Lawal ke ba da muhimmanci ga ilimi na yara da kuma ci gaban matasa. Ina kira da duk mahalarta wannan gasa da su ci gaba da ƙoƙari, kada gasar ta tsaya a nan. Ku yi amfani da ilimin da baiwar da Allah ya baku da ƙwarewar da aka samu domin amfanar da sauran jama'a da jihar mu baki ɗaya. A ƙarshe, ina godiya ga masu shirya wannan taro da malamanmu da iyayenmu sarakuna da masu goyon baya. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya mai da kowa gida lafiya. Allah ya kawo mana zaman lafiya a jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya. Allah ya albarkaci yaranmu duka waɗanda su ma ba su iya karatun Ƙur'ani ba. Allah ya sa wannan ya zama mabuɗi a gare su, su yi koyi da waɗannan jaruman, kuma Allah ya ba su nasara. Na gode ƙwarai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shugaban Majalisar Sarakuna ta Jihar Zamfara, Alhaji Attahiru Muhammad Ahmad, da bako mai jawabi a wurin taron, Malam Ibrahim Muhammad Sifawa, sun yaba ma gwamnatin jiha da kwamitin shirya musabakar bisa samun nasarar gudanar da ita. Haka kuma gwarazan sun koma gida da kujerun Makka da kuɗi daga uwar gidan gwamnan jihar.
Mu iyayen ku ne, shugabannin ku ne, mu ne shugabannin musabaka a kowane masarauta da kowace hukuma. Haka za mu cike muna kula da ku, za mu ci gaba da kula da ku. Amma ku sani, in muka ga abin da bai kamata ba, za mu ja kunnen ku, kuma in hukunci ya kama za mu hukunci. Ba zan ƙare ba sai mun yi musamman godiya ta musamman ga mai daraja gwamna, Gamjin Zamfara, wanda shi sanadiyya ta aka zo ƙarshen wannan. Kuma mun ji jawabin da shi shugaban kwamiti ya yi, ba su taɓa kamfa ba ta kuɗi ga wannan kwamiti. To muna ƙara mashi addu'a, Allah ya saka mashi da mafificin alheri. Kuma muna son ya kula da Ƙur'ani, Allah ya kula da shi. Duk waɗanda suka zo, musamman alƙalai da suka zo nan tun da aka fara, kuma muna musu godiya. Malaman nan da suka koya muku yaran karatun Ƙur'ani har suka zo wannan wuri, ba mu tare da ku. Kuma kuna cikin waɗanda muke alfahari da ku sosai. Zan yi tuni ga magana da ni wajen shekara 8 da wuce, zan sake maimaita ta. Ko yaushe magana nake ana ganin kamar ba ni wani abu. To ina nan ina yi. Cewa za mu yi kwamiti mai zaman kanshi na musabaka. Kuma mun fara samun sunayen mutane, amma duk wanda ke son ba da sunan shi ya shiga cikin wannan kwamiti, to zai ba da sunan shi ga waɗannan mutane. Akwai Modibbon Zamfara, akwai Malam Almufti, akwai Malam Ahmad Umar Kalwa, akwai Malam Sani da sauran za mu faɗi wasu kila da social media da mutane. Wanda yake so ya shiga domin mu yi wani NGO ne ko kuma wani ɗan kwamiti na musabaka mai zaman kanshi. Muna nan mun samu lauyoyi, akwai wanda muka sa ya yi mana wannan aiki na lauya ya shata mana yadda za su kasancewa. A gehen mata insha Allah za mu samu waɗanda a faɗa ma su yi gehen mata insha Allah. Da wannan muke godiya ga Allah madaukakin sarki da fatan alheri, roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara ba mu lafiya da zaman lafiya. Shirye-shiryen da mai daraja gwamna ke yi muna na alheri a wannan jiha, Allah shi ba shi ikon ci gaba da su. Ya ba mu ikon saka mashi da mafificin alheri kamar yadda yake mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kai kuma da ka iya yi, ba ka iya yi, ka tsaya ga keke. Wanda ma bai iya yi, ka yi mai wani alƙawari na abin da aka yi ka za ka ga irin yadda Malamai a Sokoto manya ne, kuma suna jin daɗi ana faɗar wannan tarihin irin addu'ar iyaye da suka samu. Suna daga cikin manyan-manyan malamai. Wani daga cikinsu har saura kaɗan ya bar wannan layin, amma alhamdulillah, addu'ar iyaye ta tabbata gare kuma ya dawo. Iyaye, ku yi ma ɗiyanku addu'a, addu'a ta alkhairi, na alkhairi da duniya da lahira. Ƙur'ani ɗaya ya kai aka ce ranar tashin kiyama, wanda an makaranci Alƙur'ani yana karanta shi yadda ya kamata, to ranar tashin kiyama ba shi ba, iyaye ne za a yi musu wani kambi na musamman. Kowa na cikin kansu ni an matsayinsu, ba wasu suka yi aiki a ɗansu an makarancin Alƙur'ani. Ashe in ɗa ya yi karatu, kai ma ya ceto ka. Kuma karatun Alƙur'ani yana sauƙaƙar da neman ilimi, yana sanya alkhairi da albarka ga yaro. Kuma karatun Alƙur'ani, in ka karantar da ɗanka, lada ta yi gudana daga shi, daga cikin sadaka jariya, yana daga cikin inda bai ɓaci ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya faɗa cewa in mutum ya mutu, inqata'a amaluhu illa min thalath. Da mutum ya mutu, duk ayyuka ne sun yanke, shi ke nan babu ƙari, sai dai kawai daga abubuwa guda uku: sadaqatun jariya, an san wannan, sadaka mai gudana, ko kuma waladun ya ko ɗa wanda ka yi shi addu'a, ko kuma ilmun. To Alƙur'ani yana daga cikin waɗanda. Saboda haka iyaye, kada a yi sakaci, karatun nan da yaro ya kai, to fa'ida ta gare ku. A ɓangare na hukuma, ina kira da a samar da yanayi mai kyau. Ƙarfin da aka shugaba na motsar da abu, baka san iyakar ladan da zai samu ba. Irin wannan taro in babu hukuma ciki ba zai samu ba. Ƙarfafawa ne ga Alƙur'ani, ƙarfafawa ne ga hidimar Alƙur'ani. A ce an yi irin wannan zaman ba don komai ba, wani bai ko sani ba, amma yanzu zai ji. Shin mene ne yake faruwa? Nan za a zaburar da wani. Sarakuna ga su gaba ɗaya, manya-manyan gari, har da uwar gidan mai alfarma mai girma gwamna, kowa a ce ana don ɗaya kawai a ƙarfafa, a ƙara motsar da nishaɗi na masu karatun Alƙur'ani. Kuma an san akwai hidimomi daban-daban, saboda haka ƙarfafawa ga malamai da ƙarfafawa ga su ɗalibai yana da muhimmanci ƙwarai. Kuma a kai ga har da abin da ake ce mana empowerment. Kada ya zan wani ya ga ya haddace Alƙur'ani amma ga shi ya tozarta, a samar musu aikin yi. Ba ɗaya ba su kyauta ba, wata sana'a, amma ba a ba su kuɗi a ce ku tai ku yi sana'a ba. A bari sun samu sana'a wacce iri ta, in waci na iri ne a ƙarfafa su a kansu domin su tsaro kansu. To kuma idan aka yi haka, akwai amfani ga gwamnati saboda zai ƙara gyara hali. Duk waɗanda an makaranta Alƙur'ani, insha Allah ba a samun area boy cikinsu. Ai an rage. To da za a ce duk yaron da ya tashi sai ya yi karatun Alƙur'ani, to za ka isko cewa babu ɗan iska kenan a cikin jihar nan gaba ɗaya. Kuma ku diba duk area boy da aka ɗauko, da aka tambaye shi ina ka yi karatu, ina ka tsaya, in ya yi ƙoƙari ya ce maka ya kai sabbi ya bar zuwa makaranta, amma bai ci gaba da karatu ba. Da ya ci gaba da karatu, ko da hizib 10 ya yi, insha Allah za ta zama wata ƙofa gare na zamowa na ƙwarai. Ahlul Qur'ani su ne ahlul lahi. Mutanen Qur'ani su ne mutanen Allah. Su waɗanda ka hidima ta Alƙur'ani. Kuma karatun Alƙur'ani da karantar da shi ya fi duniya da abin a cikinta, kuma yana ƙara matsayi ga duk wanda yake yi da wanda yake ƙarfafawa. Saboda haka irin wannan matsalar ta musabaka, wannan abu ne mai kyau, kuma Allah ya saka da alkhairi yadda ake bayani cewa duk abin da an ka zo da shi na taimako game da wannan babu gardama an yi. Wannan ba ƙaramar ƙarfafawa ba ce. Su ma yara waɗanda ake yi ba ƙaramin ƙarfafawa ba ne. In ba mu manta ba, ko da ɗaya wannan yana da asali, in yaro ya kai amma sai a ce a dawa wake, in ya kai uluhiya sai a ce a yanke kaza. Haka ne aka tafiya. To yanzu an wuce batun yankan kaza ko batun abin da aka so ma sai gwamnati ka iya yi. So ire-iren waɗannan ba ƙaramar ƙarfafawa ba ne. Da wannan nake kira su kuma ga makaranta Alƙur'ani su san matsayinsu. Su ne mutanen Allah waɗanda yake keɓantattu na mutane ne na musamman, kada su walaƙantar da kansu. Akwai shafa'a wanda su kansu za a ba su dama su yi ranar tashin kiyama. Kuma duk abin da an ka ba mutum kyauta, To ba ta kai ga wadda an ka ba wanda an mahaddacin Alƙur'ani, makarancin Alƙur'ani ba. Ashe kada ku walaƙantar da kanku. Kada kuma ku ɗauki cewa wai tun da kuna da matsayi ga Allah sai kun ji daɗin duniya. Wannan wani abu ne na daban, Allah ya ga dama, falillahi alhamdu. Babu masoyan Allah kamar annabawa. Amma inna ashaddan nasi bala'an al-anbiya. Annabawa su suka yi kowa fuskantar jarabawa. To kada ka ce wai kai ka walaƙanta don baka kana da dukiya, kana da matsayi, kana da kaza kamar ɓangaren Qur'ani ba. A wannan akwai abin da Allah yake yi. Amma in Allah ya hore maka, falillahi alhamdu. A ƙarshe, ina ganin duk wanda ya zo a wannan ƙasar bai yi addu'a game da abin da ya shafi insecurity, rashin tsaro, rashin zama lafiya a wannan ƙasar, to magana ce ba ta kammala ba. Ana cikin damuwa, a cikin juyayi. Kuma ga dukkan alama akwai wata mu'amala daga waje. Me yasa sai a Zamfara? Sai a Zamfara da Sokoto da inda nan cibiyar take, nan asali yake na tafiyar da addini. A cikin Zamfara yanzu ake magana, ɗan Zamfara ya tafi har Saudiya don ɗaya ya karanta Alƙur'ani kuma ya buga Larabawa. Ai an san akwai asirin da ana don da ɗaya mu a wannan ƙasa wallahi ba mu san asirin ba. Kowace ƙasa, ni na je a Lebanon, a wata research center, ana bayanin ko ina da ko ina, kowace ƙasa. Sai na zo ga Najeriya, an karɓa ga halayya ko ina. Na ji daɗin wasu abubuwa da an ka ambata game da wannan ƙasar ta arewaci. Daga cikin abin da an kai na cewa an shinhiɗa mana addini, har muna ganin wani mallami bai isa ya zo daga wani wuri ya karantar da mu ba, don muna da wani mallami da aka ce ma Ɗan Fodiyo. Sannan kuma mun ƙi mu cuɗanya da wasu mallamai na wani wuri, saboda haka ba mu san abin da suke ciki ba, su mu san abin da muke ciki ba. Amma gaskiya maganar da an kai ga matasa game da sun ce matasanmu ba su son aiki, suna so su ji daɗi. 'Yan kudu sun yi mu kiza-kiza da irin yadda gwamnati ke services ɗinta, da yadda wutar lantarki da sama sana'o'i, duk ana bayani a kansu. Saboda haka a wannan ƙasar, target ɗin Zamfara ga ire-iren waɗannan akwai abin da aka yi, sai mu ƙara da addu'a. Kuma ita ce mafi girman matsala wadda akwai. Kuma ina addu'a ga yadda muke ji ga kafafen watsa labarai, hukuma tana iyakacin ƙoƙarinta, domin shugaba da kai ne ya to ya faɗi gaskiya abin da yake gani ba tare da wani lungu ba. Wannan ba ƙaramin jajircewa ba ne. Ya yi aiwa mutane lungu-lungu. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alheri kuma ya ba su ƙarfafawa. To amma a wasiya ta gaba ɗaya wanda zan yi game da wannan na matsalolin da muke da su, su ne wasiya guda huɗu. Na ɗaya ga su shugabanni, domin me? Saboda abu na farko da ya kamata shine a tsare amana da adalci. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idza hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil adl. Malam Sarkin Musulmi Muhammad Bello ya yi bayani a cikin Usulul Adl me ake nufi da adalci. Ibn Taymiyyah ya yi bayani me ake nufi da amana. Ya har ya raba amana daidai ga wannan lokaci namu. Akwai amana ta dukiya, akwai amana ta bayar da muƙamai, akwai amana ta yi ma mutane hidima. To kowanne kar a bambanta tsakanin al'umma, kuma kada a sa wanda bai dace ba, kuma a yi abin da ya dace inda ya dace. Malamai da suka karanta sun san cikakken bayani na waɗannan. Na biyu shine a yi addu'a. Addu'a ita ce takobin mumini. Kuma ni ina da tabbaci, insha Allah, addu'o'in da muka yi ba su faɗi banza ba. Irin tsarin da aka yi muna, da ciwon da aka yi muna, waɗanda muke tare da su suna yi mana sharri, har a zo a kai ƙara cewa muna kashe wasu. Amma duk mai biyar kafafen watsa labarai ya san wannan bata ci ba. To duk shirin da an kai wa ƙasar ga, a ƙarshe sai ka ga sai Allah ya kaɗe shi. An ɗiban mana lokaci na wacewa tun 2015 mun wuce. Yanzu ma har gaggawa ake so, ta da aka ɗiba zai wucewa ba a yi ba. To kuma shi ma bai yi ba. Muna roƙon Allah ya ƙara tsare, mu ƙara addu'a. Wannan matsalar ba ta buwayi Allah ba. Mu ƙara addu'a. Amma na huɗu, mu ɗauki asbab. Asbab ɗin da za mu ɗauka akwai na bayyane, akwai na fili. Na bayyane, al-wasa'ilu zahira, su ne a yi duk abin da ake tanadi na ƙarfi, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Ƙarfi gaba da gaba yadda za a yi rinjaye su a yi. Na zahir shi ne al-baɗina, su ne a yi adalci. Domin Ya za a yi mu gyara tun daga talakawa har shugabanni, matasa cikin ɓarnar da suke da rashin kula da ilimi da ɓarna hulɗa ta maza da mata. Ni na yi tashin hankali, wani yaro da gani na wuce aka faɗa mai yana faɗa wai shi ko ɗazu ya yi zina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matasanmu suka kai ga irin wannan. Bai yi aure ba, kuma wanda aka kan Muhammad, wanda aka gani yana faɗa ire-iren wannan magana. Saboda haka miyagun ayyuka da aka yi ga su nan a ƙasa, shugabanni ba su ma sani ba. A gyara, su ma shugabanni su gyara nasu, insha Allah za a samu ci gaba. Sai a ƙarshe, ashshukuru ala sa'irin ni'am. Muna cikin matsala ta rashin tsaro, amma kar mu manta cewa muna cikin wasu ni'imomi. Kada ka manta da ni'ima. Akwai ni'imomin Allah da yawa, in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. To mun samu wannan ta tsaro, to sauran ba. Kada mu yi ta ma Allah kuka, muna cikin matsala, mun bani mun lalace. Ka tuna da ni'ima ma ta musulunci, ni'ima ta abinci, ni'ima ta lafiya, ni'ima ta karatu, ni'ima, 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 ga su nan dai. Saboda haka in domin kamar mutum ne, ka ce ya baka, ya baka, baka gode kuma kana manta ba. To wancan abin da ya baka, baka godewa, ka yi ka sake roƙon wani. Ya Allah ka shirya da mu. Ya Allah ka yi mana jagora. Ina godiya akan wannan gayyata da aka yi, kuma ina addu'a Allah ya yi mana mafita. Shugabannin wannan jiha da duk waɗanda suke taimakawa ta kowane ɓangare, Allah saka musu da alkhairi da abin da muka yi ji suna yi na alkhairi. Idan har akwai kurakurai, ko da Allah ɗaya sani, Allah ya ba su mafita kuma Allah ya yafe musu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ana taro na musabaka ga ce mu na yanzu za a yi bayyanawa. Ina gwarzo guda ko gwarzo yara kuna da yau da kyauta mai yawa. Tun daga wuri ya ta zo gare ku tana alhairi wanda ba za ta kaiwa. Ashe aikin da za su faɗi mu shaida mutane kun sani ba da tsayawa. Kure iya tun da ta yi alkhairi wurin nan ina mata addu'a ba da tsayawa.
Huriya Dauda Lawal Dare, rana kina haskake dare, ga First Lady ta Zamfara, giwar gida, uwar gida.
Hajiya Huriya garkuwa, ai inda rai babu damuwa. Ke First Lady ce ta Zamfara, mu jinjina wa farar uwa.
Hajiya Huriya garkuwa, ai inda rai babu damuwa. Ke First Lady ce ta Zamfara, mu jinjina wa.
Masu kallon mu, duka-duka iyakacin abin da ya sawwaka kenan. A madadin hukumar gidan talabijin ta tashar NTA Gusau da abokan aiki da suka yi hidima wajen ganin an samu nasarar kawo muku shirin, ni Murtala Bala da na shirya na gabatar ke cewa mu haɗu a wani makon idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum.
Huriya Dauda Lawal Dare, rana kina haskake dare, ga First Lady ta Zamfara, giwar gida, uwar gida.
Hajiya.